Ce wance bata kama ba, ita ce tauraron ruwa sarfa, sai ta kama ake ruwa. Da haka in ba ku ganta ba ku shuka hatsi. To an hana wannan a shari'a. Da haka Sheikh Usaimin yake cewa abubuwan guda uku ne. Allah ya mana ruwa, an mana ruwa saboda kaza, ko ka ce kaza ya mana ruwa. Ice in ka ce kaza ne yayi ruwa, to ka dangana ni'ima Allah zuwa ga wani Allah. Afa bi ni'matillahi hum yakfurun. Idan kuma ka ce an mana ruwa saboda dalili kaza, in ba dalilin ne yasa aka yi ruwan ba, to a nan kuma ka yi taɓargaza. In kuma ka ce wani ne yayi ruwa ba Allah ba, to a nan kuma ka shiga rigima. Sai dai ka ce Allah ya yi ruwa a watan August, ko an yi ruwa a wajen August, amma ba saboda August ake ruwa ba, kuma ba August ne ya ruwa ba. Kuma ko tauraruwa ta tsaya ko bata tsaya ban, Allah ga damar yi ruwa yana yi. Saboda haka ka riƙe bakinka. Waɗannan su ne abubuwan guda 35 waɗanda suka zo a cikin waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake so a kiyaye harshe daga gare su. Na kawo su a gurguje, kowanne ƙarƙashinsa akwai aya ko hadisi. Ba wai magana ce ta mutum ne ya sha Coca-Cola ko ya sha Mirinda ya ji daɗin magana kawai ya ce aje ai kaza ba. A'a, ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kan fil maqabir min qatil lisanihi kanat takhafu liqa'uhu al-aqranu. Yace ka kiyaye harshenka ya kai mutum, la yaldaghannaka, kada i harbe ka, innahu thu'banu, domin shi maciji ne, kumurci ne. Kan fil maqabir min qatil lisanihi, da yawa wasu na nan a kabari harshen su ne kai su ciki, amma a filin daga tsoron kokawa ake da shi, amma ya faɗi wata magana ta jawo shi ya shiga kabari. Magana ba sai ta haɗa yaƙi, kalma ɗayan sai ta haɗa yaƙi, kalma ɗayan sai ta sa ta zubar da jini. Don haka kalmominmu da maganganunmu da muke yi ya kamata mu dinga sa su a sikeli. Shin abin nan ya shafe mu, ko ya shafi addininmu, ko ya shafi ƴan uwanmu, ko ya shafi mutuncinmu ko rayuwarmu? To mu tabbatar komai mun ɗora shi akan sikeli na shari'a domin mu kuɓuta mu je wajen Allah ba mai bin mu bashi ko babu alhakin jama'a a kanmu. Hadisin farko ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin kyawun addinin mutum ya ja bakinsa ya shiru akan duk abin da bai shafe shi ba. Ba abin da ba ruwanka ba, bai shafe ka ba, la ya'nika, bai da alaka da kai. In ka ce mutumin nan mutumin banza ne, mai alaka da wannan? Mai alaka ka da wane ya samu ko ya rasa, ko ya yi fari ko ya yi baki, ko ya yi tsawo ko ya yi gajarta, ko ya yi kiba ko ya rame, ko tsila ne ko da wada ne ko darawada ne ko waye, ina ruwanka? Me ya shafe ka da wannan? Ya ci gaba, ina ruwanka? Kai ma ka ci gaban mana. Duk irin waɗannan hirar da muke yi mafi yawa ba ta da alaka da mu. Me amfaninta? Man samata naja, annabi ya ce wanda ya shiru to ya tsira, domin bakinka shi zai ja maka rigima. Sannan hujjar na biyu, Allah ya ce la khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. La khaira fi kathirin min najawahum, Allah ya ce mafi yawa mitin da ƙungiyoyi da ake kafawa da mitin da ake da tattaunawa duk babu alheri a ciki, sai waɗanda suka yi mitin dan abu uku. Illa man amara bi sadaqatin, sai ku ce mu zo mu haɗu, mun ga mutane ba sa sadaka, ba sa kyauta, a wayan musu da kai akan mahimmancin ba da dukiya domin a taimaki addini. Don babu ɗan gatan addini irin addinin musulunci, amma babu addinin da yake shan wahalar mabiyansa irin musulunci. Mun kafa gidan marayu, muka sanarwa mutane mun wa marayu 1,600 rijista, kowa mun san gidansu, muna da fom ɗinsa, kuma mun yi ID card mun ba babarsa ta dinga zuwa tana karɓar taimakon abin da muka tara. Sai muka ce amma fa ba da azumi kawai ba, da azumi jama'a sukan yi zuciya su fito da kuɗi a tara da yawa a kyautata musu, amma bayan wata uku biyu sun cinye. To ragowar watannin kuma kowa baya kai gudunmawar. Sai wasu kiristoci suke kai indomi da taliya da shinkafa duk rana Asabar da Lahadi. Na zo gidan marayu na ga ya cika da abinci. Na ce kai, wani Alhaji ne ka wannan? Aka ce a ai wasu kiristoci ne suka kawo. Na ce to masha Allahu.
In an zo tafsiri ko sai na musu godiya. Malam ya saba yawa Alhaji wani addu'a da hajiya wance, sai aka ji malam ya ce to yau kuma muna godiya ga Kiristoci da suka kawo mana gudunmawa gidan marayu. Sai aka yi kowa wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. To ai kafin sati ya zo an cika gidan da kan abinci. Mutane sun yi zuciya. Ya za a zo ‘ya'yanku ne, ‘ya'yan abokanku ne, ‘ya'yan maƙotanku ne, ku yi sakaci, kuna da arziki, kuna da dukiya a hannunku, kuma kun san da ka mutu gado za a raba. Abin da ake iya ɗauka shi ma an yi saɓani, shin in ka mutu za a iya ɗauka a cikin dukiyarka a yi maka likafani? Za a ɗauka a cikin dukiyarka a sai sabulun wanka? Za a ɗauka a cikin dukiyarka a biya mai haƙan kabari in biya ake yi? Ko wannan ma sai an samu wani ya bayar sadaka, domin dukiya yanzu duka ba taka bace, ta magada ce. Kai ka sha hisabi, su kuma su ci dukiya. Akwai mutumin da ya mutu ya bar kuɗi. A ranar da ya mutu ma ‘ya'yansa rigima suke yi akan yadda za a raba motoci tukunna da yake hawa, tun ba kai shi ba fa. Aka ji suna faɗa a shago, kai ka ɗauki wancan maɗan, kai ka ɗauki wancan fara, kai ka ɗan kaza kaza, to kai kaza kaza, ni fa na kama kaza, ni na riƙe kaza. Ana ta neman su a zo a masa wanka ba a gansu ba. Suna ci ashe suna ɗiban abin da za su iya ɗiba. Da yake suna yin irin sadaka ukun nan, shanu uku aka yanka a ranar. Suna murna ne, ana cewa ya haƙuri, suna haƙuri sai ma'aiki. Wani sai ma'aiki. Saboda haka wallahi ba gata ba ne ka bar addininka. Za ku gani mafi yawa waɗanda suke kafa foundation suke ba wa al'umma gudunmawa, duk mafi yawansu ba musulmi ba ne. Ka duba Bill Gates ɗin nan, ka duba waye, sai ka ji wani ya turo cewa a zo a yi yaƙi da kurkunu, wani ya turo cewa a zo a wato ɗinke ma waɗanda leɓensu iyage kyauta. Wani ƙungiya ta zo ta ce ta zo ta duba idon mu, ta mana gilas kuma ta mana operation kyauta. Ina suka samu wannan kuɗin? Me yasa suke wannan? So da haka jama'a, da ana ciyar da addinin nan da kuɗi yadda Allah ya faɗa, wallahi da ba za mu tsinci kanmu haka ba. Dama Allah ya ba wasu ne don su taimaka wasu. Tsarin Allah kenan, da ya ba kowa da ba za mu zauna a nan ba. Sai tsarin wannan ya ci ta ƙarƙashin wannan, wannan ya ci ta ƙarƙashin wannan, sai a zauna lafiya. To saboda haka wannan Allah ya ce ya yadda ai mitin in za a yi umarni ai sadaka au ma'arufin, ko sanannen abu a shari'a ake so a wayar da mutane su san muhimmancinsa, au islahin bainan nas, ko gyara tsakanin mutane. Da azumin nan mun zo kan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranar Litinin da ranar Alhamis Allah yakan ware wasu mutane yi musu gafara, amma banda masu gaba. Sai Allah ya ce duk masu gaba ka ku sa mun su a list, ku bari sai sun shirya. Sai nace da Allah duk wanda ya san wani da wani suna gaba, musulmi da musulmi suna gaba, ya sanar da mu sunayensu ko lambarsu, mu kira su mu yi musu sulhu. Kafin wani lokaci an cika littafi him da sunayen mutane. Wani shekara 13 ba sa magana, wani shekara 9 ba sa magana, wani ɗa da uba ne, wani abin nan wato abin nan kishiya da kishiya ne, wani aboki da aboki ne, wani ɗan uwa da ɗan uwa ne. Haka aka tara mana littafi sunayen mutane daga jihohi daban-daban wanda suna gaba, ba sa cikin wannan list ɗin. Mun yi nasarar yi ma wasu sulhu, amma adadin ya wuce da kuke zato. Dole sai mun kafa kwamiti, aikinsa shine islahu bainan nas. Domin Annabi ya ce sulhu tsakanin mutane ya fi ka tashi kai ta sallah, ya fi kai ta azumi. To da haka kai ma an ka san wani mai gaba unguwa ku ga liman. A kafa kwamitin sulhu tsakanin mutane. Kuma fa rigimar wa zai fara wani magana? Yanzu wani da aka zo shi ya yarda ai sulhun, amma wa zai fara maganar? Muka ce to Annabi ya ce wa khairuhuma man bada'a bis salami. Annabi ya ce a cikin kubin wanda ya fi daraja a musulunci wanda ya fara yin sallama, amma ba wanda ya yi. Sai da kyar da kyar da kyar ana matso da su, ana matso da su.
Kowa yana riƙe hannunsa, waƙa a ce shi ya fara miƙa, a ce ya faɗi. Shedan, shedan ƴan uwa. Shi yasa matsalar da ke tsakaninmu fa tafi yawa akan ta waje. Ta wajen nan duk ƙyale ta, in muka yi ƙarfi a ciki duk wannan mai sauƙi ce. Sahabbai su nawa ne suka ɗaukaka addinin musulunci? Su nawa ne suka yaɗa addinin musulunci a Asia? Suka yaɗa musulunci a Afirka? Suka yaɗa musulunci saboda ba su da matsala tsakaninsu. Ruhama'u bainahum, suna tausayin juna. In kaga gabansu da tsananinsu akan kafiri ne, amma a tsakaninsu babu. An ce wani sahabi ya ce ni ko ina sha'awar cin naman akuya, sai aka je aka siyo man naman akuya aka dafa, har ya taɓa roman ya lasa, sai ce akwai kowa ni shi ma mun taɓa magana kan akuya da shi, a kai masa na haƙura. Da aka kai ma wancan ya ce shi ma zai ci, sai ya tuno wani ya lashi roman ya ce a da daɗi, a kaiwa ne. Haka aka zagaya da kan akuyan na har mutum bakwai, ya dawo kan wanda shi ne ya tura da shi. Kowa yana cewa ya fifita wane ne zai ci kan akuyan nan saboda ya dafu. Ba ni ya kamata in ci kan akuyan nan ba dan ya dahu, wane ya fi ni cancanta a kai masa nama akuyan nan. Yanzu ka duba aka miƙo fiya wata, ku huɗu ne a gurin, an miƙo guda uku, kama an san dole ɗaya zai haƙura. To kamata ya kai da aka baka sai ka ba na gaba, ka ba na gaba, sai an zo kanka, in ya ƙare kai sai ka haƙura ka tashi ka nemo. Amma mutum sai ya fara ɗaukar nasa ya ajiye, zai ce to a ci gaba da lissafi. Wai al'aqilu man ba da bi nafsihi, ko idan aka samu wannan Allahu alamu. Innal abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayyanu fiha yazillu fiha fin nari ab'ada mimma bainal mashariqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lalle bawa yakan furta wata kalma ba tare da yayi bincike akan matsayinta ba, amma ta zame shi ya fada wuta tsakanin gabar da yamma. Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'uhu Allah biha darajatin, wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannama. Wannan hadisai ne ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce ana za'imun bi baitin, ni na lamunce samun gida ginanne an haɗa komai a ciki, fi rabdil janna liman taraka almira'a wa in kana muhiqqa, wa baitin fi wastil janna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, wa baitin fi a'la aljanna liman hassana khuluquhu. Manzo Allah ya ce na ɗau lamunin gidaje guda uku ga waɗanda suka yi halayen nan. Na farko akwai can ƙasan aljanna inda yake da ruwa, caɓin aljanna. Yace to na lamunce za a ba da gidan aljanna ga wanda ya bar musu ko da yana da gaskiya. Kuma na lamunce za a samu gida a tsakiyar aljanna ga wanda ya bar ƙarya ko da wasa ne, ko ta wasa ce. Kuma na lamunce gida a can saman aljanna ga wanda ya kyautata halayensa suka zama masu kyau. Da kun ga yan uwa muna da aiki ko? Yawwa. To sannan ya tabbata a wani hadisi ya ce inna abghadar rijali ila Allah al-aladdul khasimu. A cikin mazaje wanda Allah ya fi ƙi shine wanda yake da yawan husuma da yawan rikici da jama'a. Ya yi faɗa da kowa, ya yi faɗa da matarsa, ya faɗa da maƙocinsa, ya faɗa da abokinsa, shi kawai irin mutumin nan ne da kowa ne a cikin rigima yake. To wannan Allah baya son irin wannan mutumin kowa ya shi. To sannan ya ce shiraru ummati al-farfaruna, a shararan cikin al'ummata masu surutu mara amfani. Komai kaji sai kayi sharhi, komai kaji sai kayi ƙarin bayani. Sannan a wata ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa laisal mu'minu bitta'an, mumini baya yawan sukan mutane, wala la'an, ba mai yawan tsinewa jama'a ba ne, walal fahish, ba mai aikata alfasha ko mai faɗa alfasha ba ne, walal bazi, ba fitsararre ba ne. In dai kaga mutum da sifofin nan huɗu to imaninsa tauyayye ne. Mai yawan sukan jama'a, mai yawan la'antar jama'a, mai yawan ashariya, fitsararre.
Wanda yake faɗa kalmomi na fitsara a cikin jama'a baya sayawa. Sannan ya ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Ka dinga cin mutuncin ƴan uwanka musulmi kana zagin su fasikanci ne, kuma ka dinga yaƙar su kafirci ne. Sannan ya ce la yu'minu al-mu'minu la yakunu al-mu'minu la'anan. Mumini ba zai zama mai yawan la'anta ba, ba zai zama mai yawan zagi mai yawan tsinuwa ba. To sannan baka in mutum ya faɗi kalma ta kafirci ba za ka ce masa kafiri ba, sai ka ce ya faɗi kalmar kafirci. Kalmar za ka fara wa hukunci ba shi mutumin ba. Shi kuma sai ka dubi abu biyar, sai ya tsallake abu biyar sannan ne kalmar ta hau kansa shi kuma. Na farko, ya zamo baya cikin tsananin farin ciki da ta sa ya faɗi wannan kalmar. Domin an samu wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce taguwarsa ta ɓata a Sahara da abincinsa da abin shansa a kai. Ya neme ta ya rasa, har ya fidda rai, ya fidda tsammani, ya dawo gindin bishiya ya zauna, sai ga ta ta dawo. Ya shafa ya ji guzurinsa na nan, ruwansa na nan, taguwa ta dawo. Daɗi ya sa ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Waɗannan kalmomin na me? Dukkansu na kafirci ne. Amma sai annabi ya bashi uzuri ya ce aqta'a min shiddatil farahi, tsananin farin ciki ne ya ɗauki hankalinsa. Sannan na biyu, kai ya zama yana cikin shiddatul ghadab. Fushi yakan ɗauki hankalin mutum ya faɗi wata kalma da ta kafirci ce, amma shi bai san me ya faɗa ba. Malamai sukan ba da misali da wata mata tana kan kabarin ɗanta ya mutu take kuka. Sai annabi ya zo ta bayanta ya ce ki yi haƙuri baiwa Allah. Ita ce ilaika anni, sanda dare maka, fa innaka lam tusab bi musibati, kai ba a ɗora maka irin musifata ba. Sai da ya tafi aka ce kin san wa kika ga wannan maganar? Sai aka ce to annabi ne. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai magana ta nan da nan sai ta tafi gidan annabi. Ta ce ya rasulullah, ai ban san kai ba ne. Sai ce as-sabru inda sadamatul ula, haƙuri ana yin sa ne a karan farko. Ma'ana waccan magana da ta gaya annabi tunda tana cikin wani yanayi ne, ba a yi mata hukunci da wannan ba saboda wannan shiddatul ghadab da take ciki. Kuma sukan ba da misali da kissa Annabi Musa wa lokacin da ya zo cikin fushi ya ga halin da mutanensa suke bauta dan maraki, wa alqal alwaha, sai ya jefar da wannan attauran da Allah ya bashi. Amma Allah ya ce walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha alwaha, da fushin ya tafi sai ya ɗebo alluna. Ashe tsananin fushi ne yasa ya jefar da waɗannan alluna, ba wai watsiye da littafin Allah ba. To sukan ba da misali da wannan. Sannan na uku, kada ya zama cewa ya taso a cikin jahilci ne ba tare da ya san hukuncin abin da yake faɗa ba. Mafi yawa wasu mutanenmu in ka wayar musu da kai cewa kaza kaza ba kyau, sai ga sun gane. Amma kafin su gane cewa wannan abin ba shi da kyau, kaji suna faɗa ko suna aikatawa, to ba za ka ce musu kafirai ba, sai dai ka ce suna faɗa kalmomi na kafirci amma ba su sani ba. Wannan akwai hadisin Bukhari da Muslim. Wani bawan Allah ya zo zai mutu, sai ya tara ‘ya'yansa zai musu wasiya, ya ce ‘ya'yana, na yi taɓargaza, na aikata laifuffuka mai yawa, idan na gamu da Allah gamo ba za ta yi kyau ba. Idan na mutu ku ƙona ni, in kuka ƙona ni sai na ƙone ƙurmus, sai ku ɗebi tokar ku je ku barbaɗa ta akan ruwa, kun ga na tsere masa kenan, ba yadda zai iya kamo ni, na gudu. Ayan suka ce to baba, aka je ya mutu, suka ƙone shi ƙurmus, aka ɗebi toka aka barbaɗa a ruwa. Kaga wai yana nufin shi a aƙidarsa ko a zatonsa da jahilcinsa, in aka yi wa Allah wannan to shikenan ba za a haɗu ba. Sai Allah ya ce wa toka haɗu, ta haɗu, ya ce zama shi, ta zama shi. Sai Allah ya ce masa me yasa kai haka? Gashi to na kama kan. Ya ce Allah wallahi tsoron ka nake ji. Ya ce laifi ne ma da yawa nake jin tsoron ka wallahi. Allah ya ce to shikenan na yafe maka, wuce. To amma aqidar cewa zaka tsere wa Allah dan an kona ka, aqidar mece ce wannan? Kafirci ce, amma shi ya aikata haka da me? Da jahilci. Saboda haka shi yasa aka ya wuce. Amma ni ko kai yanzu da za mu ɗauko wani aƙida ya mun gama yawo, tunda mun san ba za ta ci ba. Shi ko lokacin da ya aikata yana zaton aka yi wa aka an tsere wa Allah. Mu ko mun san ko me ka zama baka tsere wa Allah ba. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum.
Fasayquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra fasayungiduna ilayka ru'usan wa yaquluna mata huwa qul asa an yakuna qariba. A iza mitna kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Kun ga wannan aqida ta zama wannan. Sannan wata ran mutum yakan aikata abun wato da tawili, tawili yawa abin ya ɗauka gaskiya ne, kamar yadda zaka gani a cikin manyan malamanmu a cikin littattafansu, masu son Allah ne, masu son annabi ne, masu son sunna ne, masu kishin addini ne, masu kare gaskiya ne, masu yaƙi da ɓarna ne. Sai kawai kana karanta tafsirinsu ko littattafansu sai ka ɗan tarar da kuskure ɗaya, sai ka ga wani matashi mai cajin kai sai ce a aje wannan littafin na bid'a ne. An taɓa yin haka, wasu suka samu Sheikh Albani na ƙasar Syria, suka ɗauko Fatahil Bari, suka ce wai Alhafiz Ibn Hajar Asqalani da ya rubuta Fatahil Bari shekararsa 29 yana rubuta littafin, shi ne mafi girma, mafi inganci, mafi yawa, mafi tattarawa cikin sharhin da aka wa Sahihul Bukhari a tarihin duniya. Sai suka ce wai sun ga ya zo kan sifar Allah ya mata tawili, don haka kenan ɗan bid'a ne a aje littafinsa. Sai abin ya fusata Albani, sai ce to a aje littafin Ibn Hajar saboda kaga ya ma wata siffa ɗaya tawili ko biyu ko uku ko huɗu. Yace to shikenan mu ajiye, amma abin da nake gaya maka tun daga rayuwarsa zuwa yau uwa bata tsuguna ta haifi ɗan da yawa musulunci hidima a sunna irinsa ba. Sai mu ajiye kai, sai ka je ka wallafa mana naka, ko wanda ba kuskure a ciki, sai ka kawo mu duba. Ita ku daina wa manyan malaman sunna haka. In ka ga malami kana karatu ka tarar da kuskure a cikin littafinsa ka ce Allah ya yafe wa malam, sai ka ci gaba da karatu. Amma ba sai ka zagi malamin ko ka tauye malamin ko ka faɗo wata magana ba. Wasu abin nasu ya tsallaka har irin su Imamu na Malik da Imamu Shafi'i, in sun ga wata fatawa ta ci karo da sai a ce hum rijal wa nahnu rijal, su malam mazaje ne mu ma mazaje ne. Kai din wa? Kai a kuma suwa tasono da kashi Imamu Malik. To da haka wannan abun yana cirewa mutum albarkar rayuwa. A koya maka ladabin karatu kafin ka shiga karatu, a koya maka tarbiyyar ilimi kafin ka shiga ilimi. Wannan mutum bai koya ba sai ya zo yana faɗan maganganu akan manyan malamai, ƙarshe sai kaga Allah ya zare albarka a rayuwarsa ta ilimi, a rayuwarsa ta yau da gobe. Shi ma sai a bashi almajirai 'yan taɓargaza, su ma wata rai su lakace masu ce mala wannan ba haka ba ne, ce ni din zaka lakace wanci, ce kai ka lakace Imam Malik. So dan ka buɗe ƙofar fitsara kanka za ta dawo. Dan haka manyan malamai ba a musu rashin kunya, sai ka ce Allah ya ji kan malam, saka masa da alheri, mu ci gaba da karatu nan gurin da kaza ya ce da yafi. Kaga cikin ladabi da girmamawa. To wannan shine tsarin ilimi da koyarwa. Ƴan uwa, abubuwan suna da yawa, nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kirawo sallah. In an kirawo sallah akwai ka'ida ta tambaya. Ni ba mun tambaya ta ci barkate. Idan ka ɗaga hannu sai na nuna ka tukunna na ce to tambaya, sai ka yi. In ban nuna ka ba to zan ce ka zauna, kuma ba zan amsa ba. Shine sharaɗi na. In ba a yadda ba ka yi min tambaya. Kuma tambayar da za a yi min ta dace da abin da muke tattaunawa. Maganan harshenka, alƙalinka, baki shi ke yanka wuya. Ya zama kan wannan za a tattauna. Kakka ɗauko min wata tambaya a wani babi daban ba ta da alaƙa, ita ma ba zan amsa ba. To Allah ya sa mu dace.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya tsaya ko?
Allahu akbar.
Shi yana neman upgrading ne ma baka bai ɗauka ba ko?
Akbar.
Akwai audio da ake uku da nan.
Da
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu
أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salatu qa'imah Minti nawa za a bayar na tambayoyi? Minti nawa za a sa? Minti nawa za a sa? A minti nawa za a sa na tambayoyi in ya cika sai a tsaya? Da rabi? A tsaya da rabi? Yanzu
Akwai tambayoyi guda uku na masallaci na Juma'a da muka yi alƙawari za a amsa su yanzu.
To, ina suke?
Ya ce ko da ya wuce 8:30 ba komai dai a tambaya da jama'a za su gamsu kawai.
To, to shikenan.
Wanda yake ke tambaya za mu miƙa masa wannan.
To shikenan.
Mutane dai su ɗan gamsu.
To shikenan liman.
Yawwa, don da ba fita muhutari za mu yi ba.
To shikenan.
Kuma mun kai 9:30 ba mu fita muhutari farkon muhutari ba.
To yayi kyau. To mun gode. Liman ya ba da dama cewa dan ba da lokaci zuwa minti 20 ko 25. Da haka in lokacin yayi kawai za a ji an tsaya. Kada ka ce aka tsaya ba amsa tambaya ta ba. Ai ba sai an amsa komai ba. Sannan kuka tambaye ni abin da ban sani ba, zan ce ban sani ba. Yawwa, kada ka je ka yanko wata tambaya mai wahala ka turo min, ni ma turo ma a bakka zan yi. Ka turo mai dan sauƙi sauƙin amsawa. To bismillah. Wa alaikum salam. Wai sama'a su ji tambayar taka.
Akan kalla, kamar wajen da ke jari wajen haɗa sunan Allah da wani, za ga kamar ko a agogo ko wani kai haka ko a masallaci ana sa Allahu Muhammad.
To wancan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi cewa kada a sa shi a ishtiraki, ba ya hana cewa yana cewa ashhadu an la ilaha illallah a kiran sallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wajen iqama, wajen tahiya. Abinda ake nufi a guraren da zaka nemi wani agaji ko wani taimako da ana iya nema ga mutum a nema ga Allah, to wajen rabawa din kakka hada na Allah da wannan. Kamar mashi'a din, kaga za a iya cewa insha Allah, suna cewa insha Allah wa shi'ita. To shine aka hana a ce wa shi'ita din don kada mutane su ɗauka da mashi'ar Allah da ta makhluki iri ɗaya ce. Shine wannan, amma ba ana nufin ka a rubuta sunan Allah a nan a rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ba, wannan yake da alaka ba. Alaikum salam.
Tambaya na shi ne, ɗaliban da suke zuwa makaranta, to malamin su yakan ɗan fifita mata haka a kan maza haka. Su kuma abin yana ɗan baƙanta musu rai. Ko malamin su suna ganin ba za su mai magana ba. To wasu kan ɗan dawo gefe suna ɗan tattaunawa, wannan ya zama musu damun shi.
To gaskiya ne cewa malamin su yana fifita mata akan maza, haka ya kamata a yi ai a wasu gurare. Yanzu misali mu ma mun shigo wani guri za a zauna a yi taro, sai ya zama duk maza sun samu kujera, mata suna tsaye. Sai na ce a'a, ba zai yi ba, ku tashi ku tsaya, su matan ku ba su kujeru. Kaga irin wannan ne, ai haka ya kamata. Mace uwa ce, ya ce, mata ce, bai kamata a wulaƙanta ta ba. Ko a ce a fara raba, amma a fara ba mata tukunna su samu, sannan a zo kan maza. In wannan yayi kaga ba matsala ba ne. Sai dai in wajen maki ne kayi ƙoƙari sai aka cire makin ka aka ba mace, to kaga nan kuma an shiga son zuciya ko?
Amma in wani abu ne na ɗan adamtaka aka ce a fifita mace wajen da ya fi iska a ce a ajiye su, wajen da ba a samu kujeru ba su su zauna mu mu tashi, ko kuma a ce su fara fita sannan mu biyo baya, ko rabo za a ce a fara da ɓangaren mata saboda sun fi larura, ko kaza kaza ne, wannan dukan an yi wa mace wannan ya kamata, girmamawa ce. Amma in wani haƙƙi aka ɗauka naka aka ba mace, to shine wannan aka yi ba daidai ba, kuma wannan kamata yi shi ma malamin ku faɗakar da shi, maimakon ku koma gefe kuna zagin sa. Na'am. Alaikum assalam.
Kamar inda aka yi magana akan yin ruwa haka ga watan August abin nan. To kamar yadda yau aka yi rana, mostly za a ga mutane sai a ce a yi ko dan ranar nan da aka yi sosai yau, dama ya kamata a yi ruwa. Shi ya yi.
To, a wannan idan ka ba da labarin abin da yake faruwa, shi ake kira al-hukm al-adi. Al'ada ta nuna cewa idan hadari ya biyo ta kaza za a iya yin ruwa. Ai ba ca kai gurin ne ruwan ba, al'ada ce ta nuna haka, in an yi zafi za a yi kaza, in an yi kaza za a yi kaza. Wannan in ka faɗi abin da ke faruwa, ai ba laifi kai ba. Abin da ba a so ka ɗauki abin Allah ka danƙara wa wani, ko ka dubi abin da Allah yake yi ka ce sababin yin sa kaza ne, ba ka da dalili a shari'a. Amma na ce an yi rana, ai labari na bayan an yi ranar. In na ce an yi haske, kai yau ana sanyi, haka ne dama ana sanyin, wannan ba laifi ba ne. Amma in ce dalilin yin sanyin nan kaza ne, to sai na kawo hujja. Amma na ce ana yi, shikenan. Wannan labari na bayar, shi ake kira al-akhbaru bil waqi, haka yake faruwa ka ba da labari. Saboda haka amma in dangana wani Allah kai ko wani sababi da Allah bai sa shi sababi ba, to shine a nan rigimar take.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam.
Mahaifi ne wanda ya kasance yana la'antar ɗansa. Sai ɗan sai Allah ya sa sai ya girma. Shi kuma mahaifin sai ya tsufa. To, ɗan kuma yana mahaifin yana buƙatar taimakon ɗan, sai ɗan ya tuna wannan la'antar.
Cewa ai mahaifinsa ya yi ta la'antarsa.
Eh, ai mahaifin ya tun yana so ya taimake shi, ai mahaifin ya la'ance ni. Sai ya taimake shi.
Eh to ai ba a saka mugunta kuma musamman ma ga mahaifi. Dan mahaifinka ya yi ta la'antarka yana zagin ka. Wannan ya faru, ni aka zo aka wa tambaya, kuma wanda abin ya shafe shi ne ya zo min tambaya. Shi kuma abin da ya faru, uban ne ya sake babarsa tun yana ƙarami, sai ya watsar da ita da 'ya'yan. Ba abinci, kun san saki fa yana da ƙa'idodi, mun faɗe su da yawa. Ba haka kawai zaka ce wa matarka na sake ki ba, sai ka zo an maka lissafin abin da zai biyo bayan saki. In ka sake ta, za ta yi idda a gidanka. In ta gama za ka ba ta mutu'atul ɗalaki, bayan nafaqatul idda akwai mutu'atul ɗalaki. Sannan kuma in tana da ciki akwai nafaqatul hamli. Sannan ta haihu akwai raba'a. In ta gama raba'a akwai habana, akwai tarbiyya. Duk sai ka biya kuɗi za a yi waɗannan, tunda ba matarka bace, aiki za ta maka, ƙodago za ta yi ma. To shi sai ya ƙi yin wannan, ya wulaƙanta su, ya zazzage su, ya ce koma kusa da gidansa kar su zo. To sai Allah ya wa 'ya'yan arziki. Kusan Allah haka yake, in ka wulaƙanta mutum sai ya bashi wani abu. Saboda haka sai ran nan kuma shi uban yana neman taimakon ɗan. To duk da haka ɗan ya yi haƙuri, yana ɗan bashi dai, amma dai a fusace dai, yana ga kamar tun da shi ya wulaƙanta bai kamata mu bashi ba. To sai ji bayanin da na yi akan haƙoƙin uba guda 31. Shine sai ya nemo ni ya ce, malam ya za a yi, kaji kaji abin da babana ya min, duk ya faɗa ya gama kam. Na ce eh haka ne, amma duka ya fe masa saboda babanka ne. Na ce sai dai duk abin da za ka bashi ka ba uwarka sau uku, sai ka bashi shi kuma guda ɗaya. Idan ka tashi aiko ma da 100,000 to ka aika babarka 300. In ka bashi miliyan 1 to ka ba babarka miliyan 3. Komai ka dinga ninka ta sau uku, saboda hadisi ya ce ummuka summa ummuka summa ummuka summa abuka. Za ka bata wannan, amma kai haƙuri ka yafe masa, mahaifinka ne. Shi kuma sharri ba a so ya ci gaba. In an maka sharri so ake kai daga kanka kai alheri, saboda sharrin a nasa littafin za a rubuta, kai kuma alherin a littafin ka za a rubuta. Yanzu mutum ya maka sharri, to a littafinsa za a rubuta sharrin, ba a naka kai da yawa ba, a nasa za a rubuta. Kai kuma kai masa alheri, a naka littafin za a rubuta alherin. To kamata ya mu saba da sakawa mutane da alheri, ba sakawa da sharri ba.
An ce wata rana wani ya zagi Ali Zainul Abidina, sai ya ce kai kuma alama albarka. Sai mutumin ya shiru ya ce ya zan zage ka kai ka samun albarka? Ya ce kai zagin ka iya, ni kuma albarkan na iya. Kowa yana bada abin da ya mallaka ne. Ni na duba a jihuna na ga ba zagi ko ƙwaya ɗaya, sai albarka yasa na ko na baka. Kai ko da ka duba a jihunka ka ji in banda a shari'a ba komai a ciki, shine ka ɗauko ka jeho min. To kowa abin da ya mallaka yake ba mutane.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Tambaya na dangane da tawili da kuma taklidanci, misali sukan malamai.
Tawili.
Tawili.
Aha.
Kamar yadda kai bayani a ƙarshe, misali an samu malaman mazhabobi da Ibn Hajar misali sun samu wani guri sun yi tawili a cikin hadisi. To sai a samu misali a zamani an samu wani malami ya yi tawili misali kan kuskure. Su kuma ɗalibai sai su taƙalidanci shi duk da sun ga kuskuren. Kuma hakan yake janyo suna sukan malaman da suka saba musu akan haka. Ya malam zai warware mana wannan matsalar misali?
Kawo misali mu ji.
Misali shi ne dangane da abin da ya faru na abin da ya shafi dawowa Annabi Isa. An samu an yi takalidanci, an yi tawili misali, kuma ya koma ana sukan malamai, ana suka tsakaninsu. Wannan shi ne.
To, idan an samu irin wannan, wani malami ya yi fatawa ko ya faɗi wani abu wanda ko ba haka yake ba, shine na ce in aka zo sai a ce Allah sarki malam da ma kaza ya ce, kaza shi yafi dacewa, Allah ya saka masa da alheri, amma hujjojin kaza kaza ne. Inda ba a wannan ba wanda zai fita. Yanzu kaga Albani, Allah ya ji kansa, daga cikin abin da aka soke shi da shi shine an ce ya ɗauko aƙidar irja, har ya mutu akwai masu ganin murji'i ne. Aƙidar irja su ne waɗanda duk irin laifin da ka aikata komai muninsa ba za su ce maka kafiri ba. Shi kuma yana sukan wanda suke rigima da shi da aqidatul khawarij, su ne waɗanda komai saboda zafinsu komai kankantan abu kawai su babu ƙarami ba babba, kafircin ma duka babba ne, babu kufur duna kufur, babu shirk duna shirk, su kuma suke kafirta mutane, shi kuma suka tuhume shi da irja haka har ƙarshen rayuwarsa. So waɗannan abubuwan zaka samu wata mummunar aƙida da ta kwana biyu ko aka daina yayinta sai ta faɗo cikin littafin wani malami. Wataƙila akwai bayanai musamman kuma a tsakiyar duniya ɗin nan an samu wani kilik na malamai waɗanda suka wa duniya tasiri. Su waɗannan malaman da suka wa duniya tasiri, to mafi yawansu a ƙalaniyun ne. In ka ɗauko Sheikh Shaltut, ka ɗauko Muhammad Ghazali Al-Misri, ka ɗauko irin su Qardawi, ka ɗauko irin su Muragi, ka ɗauko irin su abin nan Jamaluddin Afghani, suna nan su 11. Mafi yawa duk waɗanda suka yi karatu a makarantu, mutuƙar ka yi karatu na zamani a makarantu, mafi yawa littattafansu ne salabas ɗin karatun da ake koyarwa. To a cikin littattafansu suke faɗa irin wannan. Saboda haka sai malami ya zo shi kuma waɗannan littattafan su ne maraji ɗinsa. In ya tashi sai ya ɗauko wannan sai ya saka a littafinsa. Don ka samu irin wannan maraji ɗin mutum zaka duba, ta nan ne zaka ba shi uzuri. Amma yanzu malam ya wallafa tafsiri, me maraji ɗinsa gaba ɗaya a cikin tafsirin? A cikin maraji ɗin zaka tsinci akwai wani littafi da ya wannan magana shine ya ɗauko ya saka. Amma zaka ga ba matacciya aƙida ce ya zo shi ira fara raya ta ba. To ta nan maraji'in mutum ake gano ɗaukowa yayi ya saka a littafinsa koko shine ya rayar da wannan aƙida babu ita. In ko mutum ya rayar da aƙida mummuna babu ita, to zaka ga yana kira akan a zo a yi ta. Zaka ga yana kira a zo a yi ta. Amma a cikin karatu ya zo ya sharhinta ya wuce, to ba aƙidarsa ba ce, ba za ka kira ta aƙidarsa ba. Amma aƙidarsa ce har ya mutu zai ta jaddada mutane, ni akan kaza na mutu, kuma ina kiran ku da ku kaza, kuma in ku kaza ba ku ba kaza ba ne. So wannan yana nan a cikin babin wato shi kansa a azar da kashe-kashen a azar, yadda ake ba mutum uzuri. Kai wani ma zai mutu da wannan aƙidar kuma ba za ta yi masa komai ba, har ya je ga Allah kuma da wannan ɗin, domin yana da wani hujja da dalili da ya riƙe akan wannan. Ina ga ya kamata a sa darasin irin littattafan Rafa'ul Malam an a'immatul A'lam na Ibn Taymiyyah. Ya kawo wasu asbab guda 10 wanda ya ce ko kataran malami ya fatawa ya ci karo da hadisi sahihi wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba za ka ce wannan malamin ya saba hadisin ba, ko da ko ya ga hadisin. Ibn Taymiyyah wannan ya ce duk ɗalibin da zai fara karatu a fara karantar da shi Rafa'ul Malam.
Wato ɗauke zargi daga malamai. Ya ba da wasu dalilai guda bakwai waɗanda su malaman su ne usul ɗinsu na bincike. Saboda haka sai ka yi wannan binciken kafin ka yi wannan malamin hukunci. Amma ba zai hana ka ajiye ra'ayinsa kai ka ɗauki hadisin kai aiki da shi ka nema masa gafara ba. Amma kuma shi ba za ka yi masa hukunci da wannan abin da ka gani a littafinsa ba. Na'am. Ina zuwa, bari mu ƙarasa wani. Mara hula ɗin nan. Ka dinga sa hula. Kun san iyayenmu sun mana faɗa. Tsaya mana gama maka wa'azi tukunna. Iyayenmu sun mana faɗa suka ce mu dinga sa hula. To sai ni na ɗauka hula kamar ba ta da wani mahimmanci. Sai ina karanta littafin Sheikh Albani wanda ya sa masa suna Tamamul Minna. Da ya zo inda mai fiqh sunna yake magana akan sanya hula a matsayin sutura, in ka rasa sutura, wasu malamai sun ce ka cire hularka sai ka sa ta a gaba ta zama sutura. To bayan ya gama magana akan cewa wannan magana bata inganta a mai da hula sutura ba, to sai yake cewa ina so in yi nasiha ga 'ya'yan musulmi. Yace na ga wata al'ada ta shigo mu na cire hula. Yanzu ka kula nan mafi yawan marasa hulan mu matasa ne. Yanzu dattijan nan bawan Allah, Allah ya ƙara masa albarka da furfurarsa, da shi ne ya fito ba hula ba rawani, duk ya zama abin kallo yau. Ko ba haka ba? To abin da muke gudu, hula tana gudu tana gudu. Idan hula ta gudu, to za a dinga yawo ka. Idan ana yawo da ka a baje, to za a fara yin aski na fitsara. In kuka kula inda hula ba za a yi wannan askin ba. A Kano 'yan Hizba sun kama mutane sama da 180 suka yi musu kwalkwabo ranar sallah. A cikin yaran da aka wa kwalkwabo wani ya ce 20,000 ya kashewa sumar. Bayan an mata aiki da an mata shampo, kuma aka zo aka wani jujjuya ta, aka kalli wani ɗan rawa aka yi mata wannan a 20,000. To shine 'yan Hizba suka yi masa kwalkwabo kuma. Kai nake ji, in za ka nema aure ka tafi da hula. Wa alaikum salam.
A malam, tambaya ta maganar da kai na batun gaba.
Na'am. Eh.
Akwai akan kaina nake magana. Akwai wanda muka kasance muna kwana a ɗaki shi ne.
Gaskiya ne.
Har ga Allah zan ce ɗalibi ne haka.
Ɗalibin ilimi.
Da yawa wata ran yakan kwana yana sallah ko ya kwana yana karatu a Ƙur'ani. To da zai yi ba tare da ya kunna wuta ba. Ni kuma yana shiga haƙƙina.
Gaskiya ne.
Duk baccin da nake ana kunna wuta ido na ta rufe. Ba zan samu bacci ba kuma har gari ya waye.
Gaskiya ne.
Nakan je aiki da safe in dawo. Idan na dawo kuma shi bai sana'a ko. Da safen har yamma zan zo na da shi a ɗaki. Ko da zan yi bacci da rana mutum yana wannan karatu. Na sha mai magana da dare in nuna mai ina da haƙƙin da zai bani dama ni ma in yi wannan bacci.
Sosai kuwa.
Tunda in ta so bayan sallar asuba ne yana iya karatu shi ko ya nuna min shi bani da wannan dama.
Gaskiya ne. Eh.
Haka kai ga yanzu gaskiya ba ma magana. Na nuna mai haka in ka ga dai mun yi magana to sai dai sallama. Ka shigo ɗaki ka san ko yana ciki ko baya ciki kai sallama. Wannan shi ne iyaka abin da ke tsakanina.
To amma Allah ya ma albarka. Irin ku muke so waɗanda in abu ya faru a kansu za su faɗa domin a magance abin. Abin da ka faɗa gaskiya ne bawan Allah. Cewa dan ina sallah kuma ba zan hana ka kai bacci ba. Kwanan nan mun tura wata unguwa an je an cire sifikar wani mutum. Wallahi kawai sai ne muka sai ɗin Qur'ani sai ya danna. Sai jama'a unguwa ba sa bacci. In an magana ya ce wa ku ba musulmi ba ne, Qur'anin kuma abin laifi ne. Suka yi mana rahoto cewa ya hana su bacci. Muka tura 'yan Hizba cewa su je su ciro sifikar. Muka ce ai kai ba haka ake ba, in kai za ka yi karatu kuma sai ka hana wancan shi bacci zai yi. Kuma sayyidina Abu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin gari da daddare yana jin me ke faruwa. Ya wuce ta ƙofar gidan sayyidina Abubakar yana karatu ba a ji. Ya wuce ta gidan Sayyidina Umar shi kuma yana ta bararraka karatu duk ya tashi unguwa. Da aka zo da safe mai Annabi ya ce musu sallallahu alaihi wasallama. Sai ce ya Abubakar na wuce ka kana karatu amma ba a ji. Sai ce wanda nake dan shi ya ji ya Rasulullah. Sai ce to dan daga murya ka kaɗan ba laifi. Kai kuma Umar na wuce ka kana ta ɓararraka tilawa, ya ce so nake in kori shaidan tashi mai bacci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yi ƙasa kai kuma. Shi ma bai bacci, a yana da haƙi. Yana da haƙi in bacci. Ba za ka zo ka samun karatu ka hana ni bacci ne magana ka ce ba na son Qur'ani ba. Ba haka ba ne. Saboda haka abin da abokinka yayi da abin da kai akwai buƙatar a zauna a yi muku sulhu. Shi wannan ibadar da yake ita ma muna santa. Amma ya kamata ya san yana da haƙƙi kuma naka ya dinga tahowa masallaci a wasu lokuta yana yi, kai kuma ya baka dama kai bacci. Domin kai ma baccin ai zuwa kai sana'a ka nemo abin da zaka ci, akwai buƙatar ka huta waje annan laila libasa. Saboda haka ku sami Malam Abdulrahman a can Darul Rahama, suna da ɓangaren sulhu. Saboda haka zai baka lamban wayansa, sai ka kira abokin naka, sai a zo a zauna sai a yi muku maslaha. Domin kai abin da kake daidai ne, shi ma abin da yake daidai ne, amma an samu rashin fahimta. Saboda haka a san yadda za a yi a raba lokacin bacci da kuma lokacin da za a yi sallah. Allah ya samu dace. Alaikum salam. Wace maka ka oke ka hannu ka daga? To ga can mara hular can bashi. An tace wanda za a karanta?
Eh, an tace.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato bayani na da nake son in tambaya a kai shi ko kuma ba mutane shawara a kai.
Na'am.
So da dama akwai wasu sign da suke duka satanic, amma za ka ga yaran musulmi suna yin shi da yawa. Ko da yawanci a ko mu'amala ne za ka ga duka satanic. Ba za ka iya sanin waɗannan ba sai ka yi nisa a cikin binciken abin da yake Illuminati ko kuma Freemasonics. Su kuma su sun yi wannan abun ne hakikani don su cusa wasu abubuwa a zukatan mutane, musamman musulmai. Abin yana da yawa, sign ɗin su.
To abin da za ka yi, aiki ya same ka. Ka rubuto waɗannan abubuwan gaba ɗaya ga Malam Umar ko Malam Hamisu AP, sai ka kai musu tare da hujjojin waɗannan abubuwa. In muka gani, muka yi bincike, muka tabbatar haka ne, sai a faɗakar da mutane. Kaga kai ma ka ba da gudunmawarka. Eh. Ga yi na gabanka. Aha, kai ne na ƙarshe. Na'am.
Malamai na cewa to a yi musu addu'a, ya matsayin wannan? Kuma ka ce ba a yi ma zalimin shugaba addu'a, ya wannan yana addu'a ce?
Gaskiya ne cewa ba a yi wa mugun azzalumin shugaba addu'a, sai dai a yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Amma ba za ka yi masa addu'an cewa abin da yake na zalunci ya ci gaba da yi ba. In ka san ka ce Allah wannan shugaba in yana daidai ka taimake shi akan daidai, in yana kuskure ka bashi ikon gyarawa. Amma ka ce kamar da ki atalallahu umarakum antumul umara wa nahnul wuzara fa antum kaza wa kaza, kaga wannan dama ba daidai ba ne malami ma ya zama dan ma'abba. Amma in ka samu dama sai a gaya masa to ranka ya daɗe ga al'umma nan, ku dinga lura da al'umma kuma muna muku addu'a, abin da kuke daidai ku dinga ƙarawa, abin da kuke na kuskure ku dinga ragewa. Amma shi kansa shugaban ana cin mutuncinsa, to ana daɗa zubar da ƙimarsa kuma yana daɗa lalacewa. In yana daɗa lalacewa to kuma kun shiga matsala, kuma kun shiga matsala. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa in ina da addu'a guda ɗaya da Allah zan iya karɓa, da sai in ce Allah ka shirye shugabanninmu. Yace domin suka shiryu dukkanmu ne za mu more. Yace haka zan ce Allah ka shirye su. Amma ba za ka ce Allah ƙara musu tsawon rai, Allah ƙara ba su dama, faɗaɗa musu, yalwata musu, ba su dama. Wannan ba addu'a, ba a yadda da wannan ba. Amma ka ce Allah in zai yi daidai ka taimake shi yayi, in zai kuskure Allah ka gyara masa yayi daidai. Wannan addu'an ta yi, ta dace da sunna. Eh. Ai ba zo ƙarshen ba akramaka Allah. Bari an gama da nan barin. Wannan na kusa da kai. Wasu me?
Suna cewa takalmin annabi ya tsufa.
Auzu billahi.
Da gaske ne malam takalmin annabi?
A'a, kai kuma Ba an gaya maka ba cewa a cikin waƙa akwai wacce ake shiga haƙƙin Allah, akwai wacce ake shiga haƙƙin Annabi, akwai wacce shiga haƙƙin sahabban Annabi, akwai wacce shiga haƙƙin kaza. Ai abin da muke ba masu waƙa shawara, wasu soyayya ce ta sa suke yi, amma ba su da ilimi. Shi yasa muka shirya kwamiti a Kano na tace waƙoƙin su kansu na yaban Annabi. Idan ka faɗi magana ka dangana Annabi, ai ba faɗa za ba, zo zauna faɗi inda aka rubuta wannan maganar. Ka san dai Ashifa ta'rifi huquqil Mustafa, littafin Ashifa da Alqadi ya rubuta akan Annabi, ka san Tamamul Wafa, ka san Anwarul Muhammadiyya, ka san kaza. A cikin duk littafin da kake karanta da suka yi magana akan mu'jizar Annabi da matsayinsa da girmansa, nuna inda aka faɗi wannan. Ai ni ne na faɗa, to wace ka faɗa? To shi yasa muka kwamiti, muna fata duk jihohi za su irin wannan kwamitin na tace waƙoƙi. Cewa in mutum ya yi waƙa ba zai sake ta ba in yaban musulunci ya ko kaza, sai ya kawo malamai ya rera ta sun ji. In suka ji inda akwai inda an ka faɗi abin tauye Annabi kai. Tauye Annabi kuma irin tawaya iri biyu ce, ka shigar da shi haƙƙin Allah ka tauye shi, ka yi ƙasa da shi daga matsayinsa ka tauye shi. Saboda haka duk abin da mutum zai faɗa kan Annabi sai ya duba. Ka haka mai yanzu wannan da an gama waƙin sai a tambaye shi ina aka faɗa haka, a wani littafi ya karanto, dan shi ya kuɓutar da kansa, ya zama kuskuren na mai littafin ne. Amma kawai ka kalli abu kai hukunci a kai, wannan ba daidai ba ne. Kuma yana daga cikin babban bala'in da yake damun ba, har kasida yanzu an yi an zagi Allah, kuma tana nan tana yawa hannun mutane, kuma har yanzu ba iya hukunta waɗanda suka yi wannan ba. Wata kasida da muka ji ta ranar da aka sa mana, wani hakimi ya turo min ita dan a ji a yi faɗakarwa. Ai da na ji kasidan nan sai da na ciki na ya ruɗe, dan ban taɓa ji an gaya wa Allah mummunan magana da ta kai wannan ba, ko karanta ban taɓa yi a littafi ba, amma a cikin musulmi wani ya faɗi wannan. Ko da aka wata taɓargaza fa mu muke wa addinin mu da kanmu, kuma soyayya ce wata ran yana son abin ne, in ka duba ba wai yana yi ne dan ya rushe Annabi ko dan ya kaza ba, yana so iya ba Annabi ne, amma bai da ilimin yaban. Sai wajen yaban sai ya faɗi wata magana da katobara ce, shi kuma a ganinsa kamar ya ɗaka daraja Annabi ko ya faɗa Annabi wata kalma ta girma, amma kuma an bincika sai a ga kamata ya yi ma a yanke wuyansa. To irin wannan ne muke kira ga masu yin kasidu na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da muhimmanci a yi kasidu na yaban Annabi, a fito da mu'ujizarsa da matsayinsa da girmansa, amma a dinga auna hakan da hadisai ingantattu da abubuwan da aka faɗa game da mu'ujizar Annabi da matsayinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai na ƙarshe, dama ka ce kai ne na ƙarshe. Bismillah. Alaikum assalam. Ba shi abin nan ɗin mic. Na'am.
Assalamu alaikum. Alam, ni kaina kamar yadda wani yake tambaya. Akwai wani makwabci na kasuwa nake sai Central Market. To, kai matsalar ta haɗa da shi, amma muka zo ba ma yin magana. Shi misali ni dai tunda muke ci ni ban taɓa zuwa kasuwa ba ce mai assalamu alaikum, amma na yi mutane sun taru akan ya za a shawo kan wannan abu, in dai ne mai bare amsa ba. To na kai kamar tsawon shekara 2 misali ina mai sallama bai amsawa, ni kuma gaskiya har na gaji na daina. To ina tambaya a nan wurin, ni ina da laifi ko dai, amma in na zo misali ko da wuce zan ce assalamu alaikum.
Na'am.
Sannan
Na'am.
ina kamar kira ina roƙo kamar dawowa ta ko da hannun Abdurrahman ne, ko da Allah zai sa a shigo cikin kasuwa, dan akwai irin wannan abu ya mamaye cikin Central Market misali.
Eh.
Wannan kasuwannin namu ko Nigeria ko da Kenya, babban kasuwar da yake Central Market a nan garin. Duk wannan matsalar idan da za ka shiga zai wahala ka je layi ga mutane irin wannan ba. A ko'ina ni ina ganin ruwa ma da dace a gida ka fara shigowa cikin Central a garin.
A fara da kai tukunna eh. To ba komai. To mun gode da wannan shawara da ka bayar da kuma abin da ka faɗa. Dama amfanin wa'azi ake da shi. Cewa abu ya haɗa ku da wani kana masa sallama baya amsawa sai ka gaji. To da baka gajin baka ci gaba da sallamar, saboda yin tamba zai cutar da kai ba. Amma abin da shaidan zai gaya ma, dan me ina ta masa magana baya mun, don haka ni ma ina da zuciya, mutum ne, bari in watsar da shi. Saboda haka insha Allahu za a ɗauki lamban wayan kanzu, su Malam Umar za su zauna Za a tattauna yadda za a nemo shi, a nemo ka, a shirya tsakaninku, su su samu ladan hakan, kuma ku samu ladan wannan abin da aka yi muku. Kuma duk wanda aka san akwai irin waɗannan, a tattara sunayensu, domin to kaga duk sai ya ba da sunayensu da lamban wayansu. Shine na gaya muku, nace sai da muka wallafa littafi, muka cika littafi, muka juya wani da adadin sunayen wanda suke gaba. Kuma duk mafi yawa dalilan fa an ka bi su, shedan ne kawai, ba wani dalili mai ƙarfi. Mafi yawan gabar babu dalili ne mai ƙarfi haifar da ita ba. To saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya. Sai tambayoyin da suka rage na waɗanda za a karanto ba shi. Karɓo mic ɗin.
Eh, gashi nan.
To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ganin tambayoyin da Allah za mu dunkule su ne guda uku ne, kuma malam ya yi alkawarin amsa su ne a karatu da ya dazu a masallaci, shi yasa la'alla ko da an ji sun fita wajen maudu'i, to alkawari ne za a cika wanda aka ɗauko insha Allah. Mai tambaya ta farko, malam cewa yake mai shari'a ta yi tanaji ga musulmi yayin da annoba ta shigo gari, wannan kiliya tuna Ebola ce. Sannan sai mai tambaya na biyu ya ce ya matsayin sanya zoben azurfa a yatsa da akan sanya ko kuma a yi haƙori, a sa shi haƙori. Sannan sai na uku yana cewa ina son bayani akan ruwan Zamzam akan kalla.
To na maganan zobe dai ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa zobe a wannan dan yatsan kuma na azurfa. Saboda haka mutum sunna ne ya sa zobe a wannan yatsan, in ya gaji ya dawo da shi wannan. Yana sawa a dama ya dawo da shi hagu, ya cire a hagu ya sa a dama, shikenan ƙwaya ɗaya. Zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dangane ga kuma abin da ya shafi ruwan Zamzam, hadisi ne ya tabbata, ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam da irin niyyar da ka sha Allah zai biya ma buƙata. Kuma akwai kissa guda biyu da nake bayawa, ɗaya ta shafi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad, yake cewa na shigo Maka bani da lafiya, sai na rasa likita. Da na rasa likita sai na ɗauko ruwan Zamzam, sai in karanta suratul Fatiha akai sai in sha. In karanta Fatiha in sha. Ice kafin ɗan wani lokaci na warke. Da haka duk wanda ya zo ya ce min yana ciwo, shi ma sai in ce je ka samu ruwan Zamzam ka yi karatun Fatiha akai ka sha, zaka warke. Ice saboda na kalli ruwan Zamzam hadisi ya zo a kansa lima shuriba lahu. Ita ma Fatiha wa ma a'lamaka annaha ruqa, sai na hada tsakanin hassi da ma'anawi, dukkan su magunguna ne wanda suka tabbata hadisi, sai na mai da su ina amfani da su, kuma sai Allah ya warkar da ni. Ruwan Zamzam annabi yana yin guzurinsa daga Makka in zai koma Madina. Akwai littafi da aka wallafa mujalladi guda, an kawo fa'idodi 60 na ruwan Zamzam, wanda na yi rubutu a Facebook wata ran da muka je aikin haji, alhazai kowa sai da ya nemo jarka ya taho da ita. Ka san mafi yawan alhazan wasu ba su damu da Zamzam ba, sun fi damuwa da jakan nan tasu. Na ce to Zamzam ya fi jakan muhimmanci. Ka riƙe Zamzam ka taho da shi ka sha, ka ba maƙota, ba yara, a yi addu'o'i a sha da niyya mai kyau. Domin akwai malaman da suka sha ruwan Zamzam da cewa Allah na sha ruwan Zamzam don ka raba ni da kishirwa ranar alkiyama. Wani ya ce Allah na sha ruwan Zamzam ka bani ilimin fiqihu irin na Balquni da ilimin hadisi irin na Hafiz Ibn Hajar Asqalani, kuma ya samu ilimin mai yawa. Akwai wanda ya sha ruwan Zamzam da niyya Allah ya cire masa hikidu daga zuciyarsa da hassada da mugunta da sharri ga musulmi, da wannan niyyar ya sha. Annabi in ya zo kan Zamzam yakan ɗebo sai ya sha hatta ya taballa'a, har sai ya ƙoshi, sannan ya zuba a kansa, sannan sai ya addu'a. Saboda haka ruwan Zamzam yana da fa'ida sosai. In ka nemi wannan littafi zaka ga fawaid ɗin da maganganun malamai da yadda ake amfani da shi. To sannan abin da ya shafi a wanne ne na farkon da tsallake?
Mai annoba.
Annoba. Akwai hadisi na Muslim wanda aka rubuta daga Abdurrahman bin Auf cewa idan ana annoba a gari kada ka shiga, in kana ciki kada ka fita. Wannan akwai fa'ida guda biyu. Na farko, wanda yake waje ba zai shigo ya ɗauka ba, wanda yake ciki ko ba zai fita ya yaɗa ba. Kaga musulunci ya faɗi maganin cuta tun kafin ta zo. To sannan annoba ita kanta ko ma wace iri da kowace siga aka kawo ta, akwai jita-jita guda uku masu ƙarfi akan maganan Ebola ɗin nan. Na farko, sunan kududdufi ne kamar da encyclopedia suka faɗa a cikin wato littafinsu na Wikipedia encyclopedia, cewa sunan wani kududdufi ne wanda daga nan ne wani ya fara kamuwa da cutar, sai aka sanya ma sunan wannan kududdufi wannan cuta. Wasu kuma sun ce a ƙirƙiro ta aka yi aka zuba ta a jikin dabbobi, saboda an san dabbobi suna yaɗuwa a Afirka sosai, kuma akwai 'yan Afirka da yawa da suke cin biri. Nan ma na gani a CNN ana danna shi a tukunya, an kama jela an nannaɗe an danna an zuba masa romo.
Saboda haka in aka ci za a iya ɗauka, saboda haka da gangan aka ƙirƙiro wannan cuta domin a haifar da matsaloli a Afirka. Wasu haka suka faɗa. Wasu suka ce a'a, an yi taɓa kuzuzuta wannan cuta ne domin Turawa suna tsoronta sosai. Saboda wani irin infijari mutum yake samu, jini ta kunne, ta baki, ta hanci, ta waye. Saboda haka idan aka kunzuma musu ita da yawa, za a karɓi kuɗi da yawa a hannunsu saboda tsoron da suke ji. Wasu kuma suna cewa ma ana yin ta ne domin a rage masu zuwa aikin haji. Duk wannan jita-jita ne, babu wani dalili, amma ba za ka jefar da su a gefe ba, dai ka aje su a kwandon shara tukunna kafin gaskiyarsu ta bayyana. To cuta dai ta zo, akwai ta a duniya, kuma gashi ana mutuwa sakamakonta. Abin da ya kamata mu musulmi mu ɗauki matakai guda uku. Mataki na farko, addu'a. Na biyu, duk wanda wannan annobar ta faɗa masa in ya mutu ya yi shahada, kamar yadda annabi ya faɗa. A ta'unu shahadatun li kulli muslim. Annoba an ta afka musulmi ya mutu to ya yi shahada. Sannan na uku, idan mutum aka jarabce shi da wannan cuta, to kada kuma ya yunƙurin yaɗa ta. Kamar yadda za mu ga waɗanda ba su da imani idan suka kamu da cuta sai ce maimakon ya mutu shi kaɗai, bari ya je ya yaɗa ta cikin jama'a. Abin da rannan na yi program na awa 1 tare da wani likita, cewa ita wannan cuta babban musifar ta shine idan ta samu mutum, to ba za a kai shi gidansa a yi wanka ba, ko ba za a yi masa jana'iza ba. Domin wanda za su wanke gawan ma na musamman aka tanada, inda za a binne ta ma ko a ƙone ta ko a binne ta. Amma yanzu an gano ba sai an ƙona ba, ana iya yin rami zurfin mita 2, sai a saka ta a cikin waje kan leda, sai a zage, sai a zira can ƙasa, sai kuma a sa slab sai a rufe. To abin da yasa an masa rami sama-sama, akwai ɓeraye da gafiyoyi da suke shiga kabari suke cin nama. In ɓeran ya ci, cikin ƴaƴanmu ko akwai masu cin ɓera da masu cin gafiya, ga su nan masu farauta, sukan kamo gafiya su ci da ɓera. To in suka ci, cuta za a iya raya ta, ta iya ci gaba da yaɗuwa. To bayan da an yi wannan bayani muka ce to mu musulmi mun yadda akwai cuta akwai magani, kuma sannan mun yadda duk wanda cuta ta same shi babu alhakinsa, za ta zama masa dalilin shahada kamar yadda hadisi ya tabbatar. Sannan wanda wannan cuta ta kama shi bai kamata ya shiga cikin jama'a ya yaɗa ba. Sannan kuma a daina yaɗa ta da baki, domin yadda ake kangama cutar da baki ma yafi yadda ta zo yawa. Yanzu rannan kawai na tashi na ga wayata ta cika da test, ana cewa maza ka tashi malam kai wanka da ruwan gishiri, maza ka tashi malam ka sha gishiri. Na ce aba, ai ni ba irin mutanen da za ka yi mun test ka ce in yi kaza ba ne. Na gani ban yi kama da irin waɗannan ba. Ya za ka ce mun kawai in wanka da ruwan gishiri? To an ce gishiri ya yi tsada a lokacin. Aka yi ta safarar gishiri, duk wanda gishirinsa ya makara ya sai da shi a wannan lokacin. Saboda haka ba daidai ba ne mu dinga yaɗa jita-jita, ba daidai ba ne kuma abu akwai shi mu ce babu, in ko bai kamata mu dinga kangama shi ba. Abin da za mu shine mu yi addu'a Allah ya yaye mana wannan cuta, Allah kuma ya tsayar da ita haka, kada ta yaye mu cikin musulmi ko cikin al'ummar musulmi. Wanda daga cikin wannan abin da ya bani mamaki, wata jarida har ta buga cewa wai ƙasar Saudiya ta soke Najeriya daga zuwa aikin haji sakamakon Ebola da aka samu a Najeriya. To amma ƙasar Saudiya ta ƙaryata haka, ta ce sam bata soke mu ba, za mu je aikin haji insha Allah ta'ala, kuma insha Allah wannan cuta ba za ta yaɗu a cikin musulmi ba. Allah ya tsayar da ita haka. To sai abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure Allah ya yafe mana. Ina liman? Liman mun gama aiki, saura kai.
Kafin na, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haƙori na Maka, kamar yadda aka shina dama tun zamanin da ana sa haƙori, amma masu wawulo ne suke sawa. Kamar yadda wani sahabi an sare masa hanci, sai aka umarce shi da yayi hanci na gwal, sai je aka yi masa gwal sai ya ɗora a kai. Da ka kalli fuskarsa sai ka ga gwal na yana kyalli, to ba za ka ga wannan ɓaɓurman hancin ba. Saboda haka da wannan malamai suke kafa hujja cewa wanda ya samu wawulo a gurin ya zama gibi, yana iya samun na gwal ya sa. Amma wanda akwai asalin nasa haƙorin a gurin wanda Allah ya sa mar, to bai kamata ya je ya kankare shi ya ɗora wani a kansa ba, bai kamata ya ba. In kuma ya riga ya yi shi kenan ba sai ya cire ba, don wata ran cirewan kuma zai sa na cikin shi kuma ya zama wani kala daban, saboda iska ya rasa iska. Kuma abin da malamai suke gudu suka ce wajen kurkurar baki, domin haƙorin na ana so su jike da ruwa lokacin da ka kurkura bakinka. Idan ka zura shi a cikin tasa ko a cikin wannan, to ruwa ba zai dinga taɓa shi ba. In ruwa baya taɓa shi ya zama a cikin bakinka akwai lum'a. Wanda Allah ya taimake mu mazhaban Malikiya muke kurkuren baki sunna ne. Da mazhabar da kurkuren baki sharaɗi ne ko wajibi ne, to nan ne za a samu matsalar Ga wanda ya sa haƙorin haji ya rufe haƙorinsa na ciki. To Allah ya sa mu dace.